Bari in gaya muku, duk baƙin jinin da Malam Abubakar Gumi ya yi ko kaf akan tauhidi ne na me? Na rububiyya da ibada da al'asma'u was sifat. Ni kuma Albani, duk baƙin jinin da ne akan tauhidul ittiba'i ne. Ashe wannan tauhidin ya kamata a abin nan. Yara nawa aka haifa a nan Zaria ko a wasu garuruka, haka siddan aka saka musu ƙin Albani? In aka ce meye dalili, sai a ce shi fa ya ce kaza. Aure na je nema, uban yana dardar, ni kuma na ce zan janye, sai uwar ita ba ta so in janye, tana lallashi na, sai ta tafi wurin wani dattijo cikin gigga ne na Izala a garin nan fa. Da ta je kawai tana roƙon shi, don Allah ka je ka lallashi mijina, Malam Albani ya ce tunda zai janye, ban son ya janye, don Allah ka je ka lallashe shi ya amsa a daidaita ya aure. Me ya buɗe baki ya ce? Jigo ne daga cikin sanadidu Izala. Me ya buɗe baki ya ce? Sai ce, to ai mu ma goyi bayan a ba Malam Albani ya bayan ya kawo jalsatul istiraha. Ta ce min sai ta taso. Na ce, a ya kika taso? Ta ce, to ai soko ne. Ta ce wallahi kalmar ta ce sai na ji soko ne. Na ce, to baki ce komai ba? Ta ce a'a, abin da na ce mai, sai na ce to ai ita ma yar taku da zai aura ita ma tana yi, ba sai ku haɗa su su je can su karata ba? To ka gani, to yanzu ita wannan yar boko ce. Shi kuma yanzu wancan saboda girman shi da gemun shi da gudunmawar shi a cikin Ahlus Sunna, har ana ganin ya kai a mai da shi wani jigo cikin tafiyar. Amma ka ji menene dalilin shi da ba zai wa uban yar magana ba? Saboda shi wannan mai neman auren fa ya kawo jalsatul istiraha. To shi jahili ne muƙallidi, amma malamai ne suka yi poisoning mind din shi, malamai suka yi mai wannan allurar ta ƙiyayya. Haka aka haifi 'ya'ya a garin nan, yau wani shekarar shi 30 ba ya ƙauna Albani. In ka ce me yasa, sai ce to ai shi ya kawo ruƙuya, shi ya ce a rinka magana da aljanu. Kuma yanzu haka a gidansu din ana yi, amma duk da ana yi, to amma shi na Albani ba a yafe mai ba. Tun da dai shi ya kawo, to wallahi ba a yafe mai ba. Yanzu kowa yana yin ruƙuya, da ɗan Izala da ɗan kowa yanzu yana ruƙuya, ba wanda yake inkarinta. Har Izala gabas da yamma kowa yana yin ruƙuya, ba wanda yake inkarinta. Har ruƙuya shirkiya ana yi, ba wanda ke inkari, sai dai maka munafunci. Ok, to amma har yanzu shi kuma Albani yana nan da laifin, to ai shi ya kawo. Saboda me? Ya kira lacca ya ce a zo a wayewa da mutane kai su gane tauhidul ittiba'i din nake muku sharhi, shine ya ja min nawa bakin jinin. In ka koma wurin yan ɗariƙa, na shiga cikin riga Abubakar Gumi, ma na yi bakin jini akan tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i wa sifat. Amma bakin jinin Abubakar Gumi ne muka bi, mun taki sawun Abubakar Gumi. Amma tauhidul ittiba'i fa, duk abin da ake rikici da mu, da duk wani malami da zai ce shi Ahlus Sunna ne, da duk wani wanda zai ce shi salafi ne, in ka tashi sai ka ji ya ce to shi Albani fa ya ce a rinka yin sallar Juma'a ƙarfe 9. To shi Albani fa shine ya kawo ajino, shi Albani shi ya kawo jilsatul istiraha. Kai kana da digiri din daga Jami'ar Islamiyya ta Madina? Kai kana da digiri daga Jami'ar Azhar, amma har yanzu karatunka bai kai maka ka gane cewa ba Albani ne ka ba, daga Annabi ne. Sai ce eh, to amma ko daga Annabi ne, tunda mutane ba sa so, to ai mutane ba sa yi, to ai mutane ba su saba ba, to ai wannan rikici ne, ai wannan kirkirowa ne, to ai kaza. Shine shirka ce, mushriki ne kai, arne ne kai game da tauhidul ittiba. Ka kafircewa tauhidul ittiba. Mahallin shahid shine wannan abin da Albanin ya faɗi akwai shi daga Annabi, eh, shikenan. Saboda haka ina so ku gane muhimmancin abin da Malam Taqiyuddin yayi, kuma wannan ya fara alamta muku ɗaya daga cikin dalilin da yasa na sa muku karatun wannan littafin kenan. Shine malamin yana dubo kwanoni waɗanda wasu direbobin karatu da rubutu suka shanye su ko, shi kuma sai ya ce a wannan kwana dole sai an shata, ba za a kau da kai ba. Yanzu irin wannan kwanar ko, na gaya muku ba a taɓa ta, saboda in aka taɓo ta, hatta waɗanda suka dawo suka ce yanzu sun dawo a cikin ƙungiyarsu sunna kaɗai za su yi, wallahi tallahi sunna ta manhajin salaf.
Da ka zauna da su an kawo kaza, sai ka ji mutum ya ce, "Kai, to amma kuma wannan ai zai kawo mana rudani." Ƙarya kake, mushriki ne kai. Baka da tauhidi na ittiba. Ba wata sunna ta manzan Allah ƙwaya ɗaya wadda za ta kawo rudani. Don haka tauhidul ittiba bai gaza muhimmancin tauhidul asma'i wa sifat ko tauhidul rububiyya ko tauhidul ibada, bai gaza ba. Hasali ma, idan ka kafirce wannan tauhidin, ba za ka kai zuwa ga waɗancan ba, domin ranar farko wanda zai kawo maka saƙo abu shine manzon Allah. To idan har zai kawo maka kuma wani ya kawo maka, ko kuma kana waigen wani abu, to mushriki ne kai, ba za ka yarda da sauran nau'ukan ba. Don haka walillahi darrul hilali wa alallahi shukruhu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi.